To jama'a, ina mana gaisuwa irin ta Yesu Almasihu, ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya, ya yammaci? Salama Yesu Almasihu ta kasance da kowannenmu masu neman wannan salama a duka faɗin duniya. ‘Yar uwarku Hannatu, Hannatu Bahaushiya gaba da baya, Hannatu Krista, mai alfahari da Krista, mai bin Yesu Almasihu. Ina kuma alfahari da haka. Yau na fito ne musamman ina so in magana game da wannan cece kuce da ke tafiya a arewacin Najeriya. Tun da aka ji labarin Donald Trump na so an ce wai kisan Kiristoci a arewacin Najeriya. Wai wasu suna fitowa, wasu na ga wasu malaman musulunci da yawa. Na gode wa musulmai da yawa a arewacin Najeriya wa'anda ke da halin kwatanta gaskiya kuma suna fitowa su faɗi gaskiya. Amma sauranku wa'anda kuka fito kuna cece kuce, ai Donald Trump, ai arzikin ƙasar ne za a zo a lalata, za a haɗa faɗa ne tsakanin Kirista da Musulmi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi wace tsiya ce, za a yi wace tsiya ce, wannan duka ƙarya ne. Ai ba Kirista kaɗai, ai an ce wai CAN sun zo sun ce ana kashe Kirista, ko wane ne, wani fasto ya je ya kai ƙara ana kashe Kirista, Kirista kaɗai ake kashewa, ai wa'anda ake kashewa ma, ai musulmai ma sun fi Kirista yawa, kaza, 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 kaza. Wa ya ce ƙarya ne? Me ya hana ku tafiya ku kai ƙara? Wa ya hana ku magana? Wa ya hana ku magana? Kuma wannan kisan gilla da ake wa Kiristoci, ainihin tun asali da Kiristoci aka shigo kashewa. Abin da ke faruwa yau da ake kashe musulmi, reshe ne ya juya da mujiya. Ƙaiƙai ne ya koma kan masheƙiya. Fitsarin faƙo ne ke koma kan mai shi. Aniya ce makomiya. Aniya ce makomiya shine ke faruwa, shi yasa yau ake kashe musulmai. Amma asalin gaba ɗaya wannan Muslim Muslim ticket ɗin domin a ci wa Kiristoci mutunci ne, domin masu karkashe mu Kiristoci su ci karensu ba babbaka a arewacin Najeriya. Kiristan Arewa da shi ake. Kiristan Arewa shine aka hana, aka ce Tinubu bai isa ba ya zaɓo Kirista a Arewa ya shugaban ƙasa. Sakamakon ku 'yan ta'adda da ke kashe mu, ku ci karenku ba babbaka. Ba mu da murya a gwamnati, ba mu da kowa a gwamnati, ba mu da mai tsaya mana a gwamnati, ba mu da wani riƙaƙƙen Kirista ɗan Arewa da ke cikin gwamnati da zai hana. Muslim Muslim ticket, su Yahaya Jingir suna ta murna, yanzu a jirgi suke zuwa Aso Rock. Tun da ya fito yana magana, wa'annan mutanen da ke su Mansur Kaduna ne, su wani Alkasim ne, su wani sa, duk wa'annan 'yan ta'addan malaman musulunci, wasu ma duk ban san sunayensu ba, da suka fito suna ta kuce, cece kuce. Ƙaunar musulman kuke yi a arewacin Najeriya? Ƙaunar su kuke yi? Duk wannan kashe-kashen da ake yau sama da wajen shekara 15, da me da me kuka yi a kai? Maimakon ma akwai wata ƙungiya kwanakin baya da na gani suna zanga-zanga, a ba su su tafi Palestine, a ba su su tafi Palestine su je su taya, su je Gaza, su je su taya Palestinawa, su taya 'yan uwansu musulmi faɗa a Gaza. Isra'ilawa na kashe su, Yahudawa na kashe su, ba a ba su su tafi can su je su taya musulmi za su jihadi, su je su taya su yaƙi. To kaga kenan wa'annan musulmin da ake kashewa a Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi da sashen Kaduna da duk ina ne a nan arewacin Najeriya da Boko Haram da suke kashewa a Maiduguri da sauransu. Kaga wa'annan ba musulmai ba ne. Dama ƙungiyar taku ta musulunci, wannan ya kafirta wannan, wannan inda gaske kun ɗauke su a matsayin musulmai, da wurinsu za ku kuje ku taya su yaƙi, ba tafiya Gaza ba. Ƙaiƙai ne ya koma kan masheƙiya. Tun asali, Boko Haram lokacin da abin ya fara farko-farko, A lokacin Goodluck Jonathan da ya tashi zai ɗauki mataki, marigayi shugaban ƙasa su Buhari da sauransu su ne 'yan arewa manya suka tashi suka yi ca, suka ce za a kashe arewa, ba za a kai wa Boko Haram hari ba, za a kashe arewa, za a kashe 'yan arewa. Haka Goodluck Jonathan ya bar wannan lamari. Aka zo aka shigo da mutanen nan, aka giggirke su dauzukan ƙasar Hausa, dajin Falgore, dajin Birnin Gwari, daujin Ɗan Sadau, daujikan nan na ƙasar Hausa, duk aka yi musu, aka yi zango. A wannan lokacin mu Kiristoci mun sani ana bi gidajenmu ne. In ku Kiristocin kudu ba ku san abin da ya faru ba, ku sani ana bi gidajen Kiristoci a arewa yawancin wurare, ana mammaka gidajensu, ana cewa idan aka yi zaɓe, idan ba Buhari ne ya ci ba, kowane Kirista yankakke ne. Idan ba a ce Buhari ya ci zaɓe ba, za a yayyanka mu. Aka zo ya shekarar shi 8 ana ta kashewa. Ainihin a ƙasar Yobe ne, a Borno ne ko Yobe ko kowa ya sani a nan ƙasai, inda shugaban kan, wani rabaran shugaban kan, aka yan Boko Haram suka gina rami, suka saka shi ciki, suka nuna wa duniya bidiyo, suka fille kan shi. Sun kashe kafiri. Me aka yi akai? Har yanzu akwai reverend da matashi a ƙasar da 'yan Boko Haram suka kama, shekara nawa kenan? Har yanzu kashe Kiristoci, 'yan matan Chibok da aka kama ba Kiristoci ba ne? Ba garin Kiristoci ba ne? Su Leah Sharibu da aka kama 'yan matan nan aka tafi da su, sauran aka maido su tun da su musulmai ne. Aka hana Leah Sharibu ta saboda ta ce ita Kirista ce, ta ƙi barin ban gaskiyarta. So ƙarya aka yi da ba a kashe mu, mu Kiristoci ƙarya muka yi? Idan ana kashe musulmai, hana ku muka yi magana? Hana ku muka yi ku je ku gayyato waɗanda za ku gayyato su zo su taya ku? Ba wanda ya ce gwamnatin Najeriya ba ta iya ƙoƙarinta, amma akwai faɗan da ya fi ƙarfin mutum, dole ya nemo ɗauki. Inda gwamnatin Najeriya za su iya kawar da wannan ta'addanci da ake, ai da tuni sun yi. Tunda abin ya gagara, sannan kuma mu Kiristoci dama an rufe mana murya, an rufe mana baki, sai dai mu mu zo nan social media mai magana. Ba mu da wani tsayayye a gwamnati, dole mu je mu nemi taimako inda ya kamata. Kuma ba mu hana kowa zuwa neman wannan taimakon ba, ba mu hana kowa ba, ba mu hana kowa ba. Wa'annan musulman da kuke cewa su ma ana, kun ɗauke su musulmai ne? Ai ba ku ɗauke su musulmai ba. Musulman Gaza su kuka ɗauka musulmai. Can kuke ta kokowar tahiya ku je ku taya su. Ko yaushe a masallatanku wa'azinku kan cin mutuncin da ake wa 'yan uwanku a Gaza, na nan gida ko oho. Inda kun ɗauke su musulmai, da kun yi wani abu a kai. Inda kun ɗauke su da gaske ana kira kisan musulmai a Katsina da Zamfara da Sokoto, ai da kun yi wani abu a kai. Sai yanzu mu Kirista mun je Donald Trump maraba, marhabin lale. Donald Trump maraba, marhabin lale. Duk inda kake so ka kafa sansani, ko a ƙasar Hausa ne ko ma a wani ina ne, duk faɗin Najeriya, a ina ne, a Port Harcourt ne, a duk inda sojojin Amerika kuke so ku zo ku kafa sansani a Najeriya, maraba lale marhabin, maraba lale marhabin. Ni yar uwarku Hannatu da dukkan mu Kiristocin Arewa muna muku maraba lale marhabin a cikin sunan Yesu. A zo a taya mu. Ba baƙin ciki muke da kowa ba, ba mu faɗa da kowa, ba mu neman tashin hankali da kowa. Su ma musulman za a taimake su. Duk inda ake ta'addanci za a kai wannan wuri, tunda 'yan uwansu sun kasa taimakon su. Jama'a, taya ni sharing wannan bidiyo ya kai ko ina, musamman wa'annan 'yan riye, shugabannin musulman Arewa, domin 'yan riya ne, ba su ƙauna 'yan uwansu. An taso ca, ai Kirista sun ce musulmi ma ana kashe su. Waye ce ba a kashe su? Waye magana? Hana ku aka yi magana? Ba ku ne gwamnatin ba? Ba ku ke cikin gwamnatin ba? Ba ku ne Muslim Muslim ticket ba? Ba ku ne gwamnatin ba? Me yasa ba ku wani abu ba a kai? Jama'a, taya ni sharing wannan bidiyo. Yar uwarku Hannatu, Hannatu Bahaushiya, Hannatu Kirista. Sai na dawo kuma gefen ku. Bye.